أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda za su inganta rayuwarmu da addininmu, musamman kuma da lafiyar jikunanmu. Allah muke roƙo ya ba mu albarka, Allah ya ba mu albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, ya kare mu daga abin da muke ƙi, ya haɗa mu da abin da muke so duk inda suke a faɗin duniya. Allah ya muku albarka masu sauraron mu, muna ganin saƙonni, muna godiya. Allah ya haɗa mu a cikin ladar. Masu neman ƙarin bayani kamar da muke faɗa za su kira mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Wanda kuma suke so za su yi magani wanda muka haɗa za su tuntuɓe mu ta text message. Za mu iya kiransu in halin haka ya ba da, ko kuma mu ce su kira mu daga baya. Allah ya datar da mu. Wannan lokaci shine kusan lokuta na ƙarshe masu daraja wanda na ƙarshen Ramadan, wanda a wannan lokuta ne ake so bawa ya ƙara kusantar Allah, ya zama mai kuka da hawaye domin rashi da ban kwana ga wannan wata na Ramadan, wata mai albarka, wata wanda ake gafarta ma bayi, wanda ake ‘yanta su daga wuta zuwa aljanna. Ya zama wajibi mu ta neman Allah ya yafe mana kurakuranmu da laifukanmu, ya yaye mana wannan bala'i. Laifukanmu ne da muke aikatawa. Allah mun tuba, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah mun tuba ya Allah. Me ya kamata bawa ya yi shine ga masu dukiya, ga shugabanni, ya zamanto ana taimaka ma bayin Allah wanda suke cikin kunci, wanda suke cikin wani irin hali na la haula wala quwwata illa billah. Idan aka tashi taimako, a taimaka ma bayin Allah da abin da za su yi amfani da shi wanda ba zai ba su wahala ba. Idan aka zo zakatul fitr, a daure a fitar da abin da za su iya sana'antawa su yi amfani da shi. Kar a tattara musu ababen da kafin ma a ce za a surfa shi ko a daka shi ko a niƙa shi sannan a tuƙa shi zai ba su wahala. Sanin kowa ne yanayin yadda halin da al'umma ta shiga ciki na ɗimuwa da kuma damuwa da kuma yunwa. Dama can ya aka ƙare, sannan ga wannan annoba da ta zo ta fawwala ma wasu dole su zauna a gida. Dama wani bawan sai ya fita zai nemo abin da zai ci. So yanzu an ce kuma ya zauna babu inda zai je, ga kuma 'ya'yan shi suna kallon shi, ga kuma matan shi suna kallon shi. Ba wai shi bai da wani tagomashi ga Allah ba ne, ba wai Allah baya son shi ba ne, ba kuma Allah ya manta da shi ba ne. A'a, sai dai ƙa'ida ta Allah subhanahu wa ta'ala, yarzuqu ne man yasha'u bi ghairi hisab. Sannan kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala, ma sha Allahu kana ne wa ma lam yasha lam yakun. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala, innama amruhu idza arada shay'an ne an yaqulu lahu kun fayakun. Haka tsarin Ubangiji yake. Kuma duk abin da kuka ga Allah ya tsara, hikima ta sace, kuma haka yake so ya ga ya kasance, domin kuwa ba a cin gyaran Ubangiji. Sannan kuma ba Allah ba ne zai bi mu, mu ne za mu bi Allah. So duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara ma bawa, dama shi ne daidai da shi. Saboda haka wa'annan bayi 'yan uwanmu talakawa, ya zama wajibi mu daure, mu daure. Abin da muke da shi ba dole sai mai dukiya kaɗai ba. Muna maganar masu dukiya ne saboda su ne suke da maƙudai, suke da dirhamai, suke da daloli, suke da riyalai wanda za su taimaka ma bayin Allah. To idan suka yi amfani da wannan daman suka fito da wannan dukiya tasu, Suka rarraba ma al'umma abinci, ba kuɗi ake so ka ba su ba, ba sutura ake so ka ba su ba. Wannan yanayi da muke ciki yanayi ne na yanda za ka karkace, ka ji tsoron Allah, ka nemi taimakon Allah, ka je ka siyo shinkafa, ka siyo man gyaɗa, ka siyo taliya, ka siyo gari, ka siyo siga, ka siyo madara, ka ƙuƙƙulla, ka riƙa kaiwa gida-gida, kana cewa ga wannan a ci ba yawa. Kana yi kana kuka, kana roƙon Allah ya amsa maka. Kana bayarwa kana kuka, kana roƙon Allah ya karɓa maka. To wannan abin da ake so bayi na gari su yi kenan. Shi yasa idan muka tashi magana za mu ce masu dukiya, domin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya tashi yana neman a taimaka ma addini, so yana faɗa ne umum gaba ɗaya. Sai dai kuma ai a ciki akwai wa'anda dama kai ko ba a ce ba ka san suna da shi, kuma idan sun ka ba da za su ƙara, su ƙara, su ƙara. A irin wannan ƙarawan ne har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce masa Sayyidina Usman, ya fali ma sha, ka aikata duk abin da kake so ya Usman, Allah ya gafarta maka. Saboda dukiyar da Allah ya bashi, kuma ya nuna bai san ta yi amfani da ita a nan duniya, so yake kai ta lahira, ya aje ta a can domin akwai lokacin da zai ganta. To haka muke so masu dukiyoyinmu su zama. Ku zama irin Sayyidina Usman, ku fito da dukiyoyinku. In a unguwarku babu wa'anda za ka ba, na yi imani ba za a samu kilomita 5 ba a tsakanin daga inda kake akwai mabukata. A sassafara abinci don girman Allah, a shiga gidaje a rarraba ma bayin Allah, a samu mata masu jin tsoron Allah a babba su shiga gida su miƙa ma mata. Idan mazaje ne kuma a samu maza wanda za su riƙa ba abinci muke buƙata. Ya al'umma annabi, abinci shine yanzu abin da ake buƙata, ba kuɗi ba, ba sutura ba, ba siminti ba, ba kwano ba. Wannan duk wasu abu ne da za su biyo baya. Amma yanzu ya yi layi, abinci muke buƙata. Ku fito da abinci ku taimaka ma al'umma. Idan kana da abincin da zaka ci na wata ɗaya a gidanka, don girman Allah ka ebo na kwana 10 ka kai wa maƙwabtanka. Ku taimaka ku yaɗa alkhairi a cikinmu, mu fito da abinci mu taimaka ma 'yan uwanmu. Wannan shine abin da ake so mu yi, shine kuma kiran da muke so don girman Allah. Duk inda kake, duk ƙasar da kake, duk garin da kake, ka taimaka ka ciyar da bayan Allah iya abin da za ka iya. Allah shi karɓa mana, Allah shi datar da mu. Akwai mabukata, akwai mabukata. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, mun tuba ya Allah. Allah ka ciyar da mu, ka shayar da mu. Allah kar ka sa yunwa ta fitina wannan al'umma ta Annabi Muhammad. Ya Allah kar ka sa yunwa ta fitina wannan al'umma ta Annabi Muhammad. Ya Allah ka kawo mana agaji da gudunmawa. Allah ka kawo mana agaji da gudunmawa daga gare ka ya Allah. Allah mu masu laifi ne, mun yi laifi, mun saba maka Allah, mun take haddinka ya Allah, mun shiga huruminka ya Allah, ka gafarta mana, kai mai rahama ne, babu wanda zai mana wannan sai kai ya Allah, mun tuba. Allah ka ji kanmu, Allah ka halakar da wannan al'umma ta Annabi Muhammadu. Allah ka shirya da wannan al'umma ta Annabi Muhammadu. Wannan al'umma da manzo Allah yake alfahari da ita, Allah ka gyara ta, ka gyara mazanta da matanta, Allah ka gyara manyanta da yaranta, Allah ka gyara mu gaba ɗaya don girman zatinka ya Allah. Ka ƙara mana imani a cikin zukatanmu, ka sa mu yi ayyuka na gari wanda za ka yi da su. Amin ya rabbal alamin. Sai kuma magidanta, a taimaka a tausaya ma iyali, a taimaka a tausaya ma iyali, a yi da ma'aruf, a yi daidai gwargwadon abin da ya kamata a yi, a yi daidai abin da ya kamata a yi. Baiwa Allah ta tashi da asuba tana ɗawainiya da kai da 'ya'yanka, ko ba ka da shi, kai ƙoƙari kai mata lafazi na kyau, lafazi mai ƙarfi, lafazi wanda zai kwantar mata da hankali. Sannan ki da aiki, Allah ya miki albarka, Allah ya shirya miki gabanki da bayanki. Wannan hidima da kike mana ta sana'anta abinci, idan mun kawo ba za ki zauna ba, ba za ki sha ruwa ba sai kin ga mun sha, ba za ki sallah ba wata ma sai ta ga mun yi. Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya baki aljanna, Allah ya ba mu tare da ke, ya sa mu shiga aljanna firdausi. Irin wa'annan kalamai suna sa mace ta ƙara tsinkewa da mijinta, ta ƙara ƙaunar shi fiye da da, ta ƙara ƙanƙame shi. To amma kuma ba haka ba, idan aka samu wani abin hasafi, a siyo mata atamfa, A siyo mata leshi, a siyo mata kayan shafa, a siyo mata takalmi, a ce ga wannan ke ma ranar sallah ki sa. Ba wai a tare kuma kan 'ya'ya ba, uwarsu ake so ka inganta ta. 'Ya'ya su wasu abu ne daga baya wanda za a iya cewa in ba a yi ba za su yi kuka, amma ya zamanto uwa ita ma an nagarta ta. Domin kuwa ita ma nagartacciyar ce. Idan Allah ya hore maka me ya aibu, kai ma 'ya'yanka, in kai musu, kai ma matanka. Abin da ake so kenan. Don Allah mu kyautata musu, mu sa musu kuma albarka, idan babu kuma mu bi su da fatan alkhairi. Ina muku fatan alkhairi. Idan Allah ya sa an ga wata, to Allah ya sami sallah lafiya. Idan kuma ba a gan shi ba, dama haka muke so mu ƙara samun lada a cikin wannan wata. Allah ya muku albarka duk inda kuke, ya sa ku gama da duniya lafiya, ya sa ku gama da iyalanku lafiya. Ubangiji ya muku albarka, ya mana albarka baki ɗaya. Yanda muke bidiyon nan ina tura muku, Allah ya sa ranar tashin alkiyama za mu haɗu a Aljannatul Firdaus, ku ce Malam Mai Tilawa TV in turo muku, ku turo mun, mu yi gaisuwa ta rahama ta daraja. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina ƙaunar ku, ina son ku dan Allah. Allah ya muna albarka. Ma'assalam.